Kun san ko har da gidan mahaifiyar wani ɗan sanda a jihar Kano Shamsiyya ta shiga tare da ɗaukewa mahaifiyarsa waya ta yi awon gaba da shi, da kuma wani salo da suke amfani da shi bayan shiga gidan mutane da take yi, wanda ita da abokan tafiyarta suke yi a cikin adaidaita sahu su yi ƙwace akan mace ko kuma akan namiji? Ku biyo mu za ku ji yadda abin yake. Kazalika rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana dalilin da yasa aka fito da fuskar Shamsiyya muraran aka bayyana wa duniya da irin laifin da ake zarginta da aikatawa. Wanda kuma tun bayan hakan ake ci gaba da karɓar mutane waɗanda suka tabbatar da sun gane ta ta shiga gidajensu ko kuma a daidaita sahu sun haɗu ta yi musu wancan hali.
Ba gidan da ba ta shiga. Ba gidan da ba ta shiga.
Manyan gidaje da ƙananu duka.
Jin wayoyin da take ɗiba. To amma dai godiya ga Allah, Shamsiya tana hannu. Ƙaramar yarinyar nan mai suna Shamsiya da take sace-sace ta ce shekarun ta 19 a yadda ta faɗa. Duk da yadda muna ci gaba da bincike. Farko an kawo ta an ce wai ta saci waya a gidan mutane shida. Har an yi tunanin ma a yafe mata a nemo 'yan uwanta a biya wannan. Ai da aka ji labari tana hannun 'yan sanda sai aka fara zuwa. To sai muka ga ya wanda mun yi shiri za a taimake ta, ba magana ne ma a ganta ko wani a biya dai haƙƙin mutane. To ashe abubuwan ya fi ƙarfin tunanin mu. Ana fara jin labari da aka dinga tururuwa zuwa Bompai. Mun yi mamakin abubuwan da muka ci. Kusan dama ana neman ta kusan shekara ɗaya, an samu rahotannin gidajen da ta je. Saboda haka ana ta bibiya, ana ta bibiya, wannan yazo an je gidansa, wannan yazo an je gidansa, saboda ba san ta ba, ba san wace ce ba. To ita kuma da aka kama ta ba san ma ita ce wanda ake nema, wanda take, saboda ba san ta ba, ba san ta ba. Ita an zo da ita sai aka dan fara bincike, mutane shi da suka sai ake neman to ya za a biya su hakkin su tukuna, saboda yarinya kaga yarinya budurwa an ce barauniya, ba abu ne da aka saka yaya ta
Haka, tunda za a duba gobanta.
Za a duba gobe, har jibi ma za a duba jibi. Saboda haka an rufe asiri, ya za a yi? Kawai sai ga kira yayi yawa, sai muka ga abin da muke tunani ya wuce nan. Tunanin da muke ba a ce matsala ce ta ɗan kaɗan da ta ɗan ta ya wuce nan. Yarinya ashe tana shaye-shaye, yarinya tana yawo. Sai abin ya faɗa, sai muka ga ashe wani gungun ne na syndicate da take da shi da ake fita operation ɗin. Ai a gurin ga dai sau ta muka samu komai. Da ya fara bayanin irin wuraren da yake kai ta, baya kashe a sau tana kowa, ya ce ai ta sai ce ne ta gara min layi. Ya ce wai ta gara masa layi. Ya sai muka ga gaba ɗaya wani syndicate, wani gungun ne suka haɗu dan sau bai karɓar wai in ta karɓo bai sayar da su Gaba ɗaya da wanda an bai wai da ɗan bubu da abubuwa ya ci kuɗi.
Inda ake siyarwa.
Abun ba kyau. Tun daga mutum shida, 10, 15, 21, 30. Yau da safen da makira ma ake ta yi. Ba ma wanda ake bincike an sanar.
Har yanzu ba a gama tattara alƙalma ba.
Da mamansa ta yi mun bayani abin ya mamaki. Akwai wani fiyaro abokina na wani hukuma. Shi ma a gidansa ta riga ta har da wannan sanda abin fai. Shi ma babarsa an ta shiga abun gaba, ba gidan da ba ta shiga. Ba gidan da ba ta shiga.
Manyan gidaje da ƙananu duka.
Jin wayoyin da take yi ba. To amma dai godiya ga Allah, shi tana hannu. Kuma an ganta. Maimakon da aka ganta mutane sai zuwa suke ta yi. To kaga dama aka
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa kenan kamar yadda kuka ji, wanda ya ƙarin bayani daki bayan daki kan dalilin da yasa aka fito da fuskar ta duniya ta gani. Kamar yadda kuka ji, an fara kamar wasa ɗaya da tunanin cewar halin nata bai kai haka ba, za a warware kes ɗin ta biya masu haƙƙi haƙƙinsu. Daga nan ne kuma abubuwa suka ƙara ɓallowa, wanda yawan mutane suka ƙaru suke ci gaba da ninkuwa waɗanda suka gane fuskar ta da abin da ya haɗa su. Wanda da yawa daga cikin mutane, musamman ma mata, sun ga fuskar ta ne bayan da aka yi labari mabambanta a kanta suka gane tare da garzayawa zuwa Bompai da ake ci gaba da karɓar matan da suke da ƙorafi a kanta har kawo yanzu.
Sun ɗauko ni a Napep ne, ita da Ya, keke Napep.
Keke Napep.
Ita da direban ta da kuma wani abokin aikin su. So sun ɗauke ni daga kwanar Magi, na ce musu zan je Gadar Lado. So ina shiga da kwai jakana school bag da kwamfuta na dai da yan sauran kayana a ciki, sai direban yake ce mu jakana ya tare mishi side mirror. Na sa ta a baya. Nan baya inda suke aje kaya.
Aka ce ka sa jakar ta tare masa.
Ya ce ka sa Eh, ta tare mai side mirror. Sai na ce mishi a'a, zan dai iya kwantar da shi akan cinya na. Haka aka yi na kwantar da jakana akan cinya na.
Ka ji dabara.
So akwai waya na iPhone 12 Pro a gaban aljihu na. Kwantar da jakan da zan yi da kuma ƙoƙarin hawa har sun ɗauke wayan ma ni ban sani ba.
Allah.
Wallahi ranka ya daɗe.
Daga Hotoro ne.
To ya kai?
Kawai ta shigo gidana ana kira sallah magariba ta yi sallama. Sai ta ce wai ita amarya ce aka kawo ta maƙotan mu ta tare. Sai ta yace eh, wai ta shiga nan maƙotan mu, ta faɗi sunan maƙociya ta maman wani. Shine wai ta ce to nan ma bar ta shigo a gaisa, ƙofar gidan mu akwai mutane, ba ta son maza su ganta. Kawai sai na ce to dama na yi alwala na zan fito zan yi sallah ne, na ganta a zaune. Sai na shiga kawai in ɗauko sallaya. Kafin fito daga ɗaki sai ta ce min ba ke kaɗai bace ne na ji magana a sama. Na ce mata eh, to bari in hau mu gaisa. Sai na ce to hau. Shikenan ashe da ta fito ba sama ta hau ba, fita ta.
To da ta
Ta ɗauki waya da kuɗi za su kai 20,000 da wani abu.
Wayar ma aka sai ta?
Wayar na siya ta 170,000.
Sunana Fahad Kabir Mai Tata.